Iyaye sukan yawan yi mana magana akan sha'ani na riƙe karatu, ko yaransu suna manta karatu, me ya kamata a yi maganin mantuwa. To ba yara ba, har manya ma, idan kana yawan manta abu, ko manta karatu ko manta wani abu, kana da yawan mantuwa, kana so ka daina, to lallai wannan sirri kusan ina ga zan shekara 10 ina yin sa. Eh, shekara 10 ina yin sa. Saboda haka yana taimakawa wajen buɗewar basira da riƙe karatu da fahimtar karatu. Ka san akwai karatun da ake so ka riƙe ka haddace, akwai karatun da kuma ake so ka fahimta ka gane, ta yanda duk inda ka zo, ko da baka kawo lafazin ba yadda yake, amma zaka kawo ma'anan, zaka kawo ma'anan ka yi bayani kuma mutane su gane. Saboda haka wannan salati yana da ƙarfin ijaba, don haka a riƙe shi da kyau. A dinga koya wa yara shi suna yi da safe da yamma, manya kuma su ma su dinga yi safe da yamma, wanda suke son riƙe karatu da daina manta karatu insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yadda salatin yake shine: bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. An ji ko? Annuril muzhibi lin nisyani, annuril muzhibi lin nisyani, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Haka za a dinga karanta shi ƙafa 111. Wannan ina karanta ne ina maimaitawa, wanda bai iya ba ya iya, wanda kuma yake so ya rubuta sai ya dinga tsaida bidiyon yana rubutawa da yadda zai gane, da Arabiya ne ko kuma da Hausar boko. To za a dinga karanta shi ƙafa 111, babban adadi kenan, ko kuma ƙafa 11, safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala mutum zai dinga riƙe karatu insha Allah. In ya biya zai riƙe. Mu mun ga haka a tasirin jarrabobi duk da muka yi a matakai na karatu, tun daga kan ƙasa har zuwa inda ake yanzu. Saboda haka mun ga tasirinsa wajen karatu, da an biya za a gane, kuma in Allah yadda aka je jarrabawa kuma za a dawo da shi, za a ci jarrabawa insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.